أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, a yau a daidai wannan lokaci muna ɗauke muku da fassarar mafarkin tuƙi. A shi tuƙin mota a mafarki yana da ma'anar ainihin ran mai mafarkin. Idan mutum ya yi mafarkin tuƙin mota kuma yana ainihin kyautata tuƙin, ba wai yana yi cikin da ƙyar da ƙyar ba ko kamar zai faɗi a hanya lafiyayye, hakan yana nufin yana ainihin hanya na cimma burikansa shi wannan mai mafarkin. Sannan wannan ma'ana yana ɗaukuwa ga mafarkin namiji ko mace budurwa. Yawwa. Amma idan matan aure ta ga tana ainihin tuƙin mota, hakan na nufin ainihin tana ƙoƙarin faɗawa cikin wani al'amari da da can a baya ya wahal da ita, amma tana tsoron shiga cikin abin saboda ainihin matsalar da ta fuskanta a da. Amma insha Allahu da za ta shiga cikin wannan al'amari a karo na biyu, da ta samu dace a cikinsa. Wa Allah shine mafi sani da ɗaukaka. Fassarar na zuwa muku ne daga ainihin littattafan magabata. A za mu saurari tambayoyinku a sashinmu na comment. Da sannu za mu amsa muku su a ainihin rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.